Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 83. To ina so ka sani, ni ma yanzu ta kaina nake. Abin da kawai zan yi fokusin a kai bayan ɗaurin auren Maryam shine ibada. In samu in gyara tsakanina da Ubangijina kafin in koma gare shi. Duk wanda ya ga zai gyara halinsa to ya gyara. Wanda kuma ya ga ba zai gyara ba shi ya sani, kar ya gyara. Ya zauna ya ci gaba da shirme yana biyo wa so da buri. Abu ɗaya zan yi maka na taimako daga shi ba ƙari. Kasancewar Jalila ya mace, kuma yanzu na san tun da zancen ya fara fitowa idan an kwana biyu ba lalle ta auri ba. Don haka zan rufa mata asiri, in nema mata miji kamar yadda ne da farko. A yanzu Mati ya riga ya cike ta huɗu. Ba don haka ba, wallahi da tun ajiya da Zainab ta bani labarinta, da tun na aura masa ita. Don haka yanzu zan ba da sanarwa wannan karan ba a fili ba a ɓoye, saboda kar Sadiya ta ce na tallata ‘yarta kamar farko. Duk wanda ya zo ya ce yana so, to daga nan zuwa ranar Asabar rana ita yau. To za a haɗa ɗaurin aurenta tare da na Maryam da Abba, insha Allah. Yana gama faɗa hakan ya juya ya fita, da yana so ya sanar da Mada an saka rana. A ran shi ya gama rayawa ko Madin bai yadda ba, wallahi sai dai kawai ya ga ana ɗaura auren a ranar Asabar. Ai Maryam bazawara ce yanzu, sannan ba yarinya ba ce. Kowa ya san Abba take so, ba Usman ba. Don haka ba shi da hurumin yi mata dole. Tabbas Momi ta so ta gyara Huda kafin ta tare, amma jin bayanin Grandma ya sa kawai ta haƙura, ta ƙudurta a ranta za ta haɗa ta da Gogo Asabe na kwana 2. Allah ya so ta taho da wayarta, don haka ta ɗauka ta danna kiran Ummu. Da sallama Ummu ta amsa kafin ta ce ina wuni Momi, ya gida? Alhamdulillah Ummu, ya yaran? Momi ta amsa ta. Sai da ta ji amsar ta tukunna ta ce to fa aikin gaggawa ya same mu. Lokacin da ta shigo ɗakin Huda na toilet tana wanka, Grandma bata gaya mata komai ba, dama ta fi so sai Momi ta zo su yi mata bayani tare. Daure da guntun tawul ta fito, gashinta a jike gaba ɗaya. Wani ya zubo ta gaba, wani kuma ya yi baya yana reto yana ɗigar da ruwa. San bata ma lura da su waye a ɗakin ba saboda duniyar tunanin da ta lula. Tabbas ko ta halin yaya ne yau dole ta je ta samu mama. They definitely need to talk. She can't believe abin da mama ta gaya mata jiya. Sannan Sakina ta tabbatar mata da wai gidan baba za ta koma. Me ya faru? Ko dai gaba ɗayansa sun samu shigar aljanu ne? In ban da haka, ta ya za a yi ga abbanta amma a zo a ce wai gidan wani baba za ta koma? Garan papa da kanshi ya je ya same su. Wani irin abu ne wannan? Tun jiya ta kasa gane kanta har kawo yanzun nan. Dota, Momi ta kira ta tana ɗan kallonta ganin gaba ɗaya hankalinta baya a kansu. Firgigi ta yi ta ɗago. Suna haɗa ido kuma sai ta tuna da toyel ne fa kaɗai a jikinta, shi ma kuma guntu. Da haka da sauri ta juya ta koma toilet ɗin tana faɗin Momi ina kwana? Bata jira jin me za ta ce ba ta rufo ƙofar, ta shiga neman bathrobe. Tana shigewa Momi ta sauke ajiyar zuciya kafin a hankali ta ce ko sai yaushe Hudan za ta saba da ni kamar Maryam? Sai Allah. Tana gama faɗin hakan ta kalli Grandma ta ce bari in je in fara shiri kafin su Umma su zo. Dan na san ba lalle ne ta iya sake fitowa ba, balle ta sake yi min magana. Ok, kawai Grandma ta ce. Daga haka Momi ta juya ta fita. Tana fita Hudan ta fito ita ma sanye da bathrobe. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin Momi ba ta ɗakin. Dan har ga Allah ta yi mugun jin kunya. Tana shirin zuwa gaban madubi, Grandma ta ce zo nan Huda. A hankali ta ƙarasa ta zauna a gefenta ta ce gani Grandma. Sai da ta sauke ajiyar zuciya tukuna ta ce shawara nake so in baki. Ki daina nuna Momi kamar surka take a wajenki. Maimakon hakan ki ɗauke ta kamar mama. Ki sake da ita. Tana matuƙar ƙaunaki. Ki saki jikinki ku saba sosai. Za ki ji daɗin haka. Magana ta biyu. Ki shafa mai ki jira ni. Zan kawo miki kayan da za ki saka yanzu. Grandpa ya ce a kai ki gidanki, za a gyara kina ciki. Da sauri ta ɗago ta kalli Grandma. Ɗaga mata kai ta yi alamar gasgatawa, sannan ta ce in kuma kina da ja, to mu je a raka ki wajensa. Ta faɗa haka tana ɗan ɓata rai, saboda ta lura in ba hakan ta yi mata ba, to fa sai an sha drama da ita. Dan gashi idanunta har sun ciko da hawaye. A hankali ta girgiza kanta alamun a'a, sai kuma ta miƙe ta nufi gaban madubi hawaye na bin fuskarta. Tana gama shafa man Grandma ta shigo da wasu haɗaɗɗun kaya, riga da zani da alkyabbarsu sai ƙyalli suke. Sannan kamar wanda aka yi designing ɗin edges ɗinsu da gwal. Tana ajiyewa ta juya ta fita. Bata daɗe ba ta dawo da kasko da wata robar caplas, sannan ta sake koma ta ɗauko kujerar tsuguno.
Ita dai Hudan tana zaune kawai tana ta binta da kallo. Dan tunda ta gama shafa man ta dawo kan gado, ta zauna ta yi shiru tana tunani. Garamma na gama shigowa da kayayyakinta, ta sa kaskon garwashin a ƙasan kujerar, sannan ta buɗe kaflas ɗin. Wasu ‘'yan ƙananan robobi ne masu murfi a ciki. Sai da ta buɗe kusan duka, ta ɗebi wannan ta ɗebi wannan, tukunna ta tara a wani ɗan murfin roba. Ta kalli Hudan ta ce mata tashi. Sai da ta tashin tukunna ta ƙarasa ta ɗauko ƙatoton bargon kan gadon, sannan ta dawo ta ware shi ta aje a gefe. Kafin ta ɗauki haɗin da ta yi akan murfin roba ta zuba a cikin kaskon wutar ta saman kujera, tukunna ta umarce ta da ta zauna da wuri. Sai da ta rufa mata ƙaton bargon tukunna ta ce ta kwance bathrobe ɗin jikinta. A hankali ta warware, ta miƙa mata, sai kuma ta fara ƙoƙarin tashi, don wani zafi ne ta fara ji yana ratsa ta saboda hayaƙin ya fara turnuƙe ko ina a cikin bargon. Sai da garama ta daga sai tukunna aka samu Huda ta zauna, har da hawayenta kuwa fuskar nan ta yi jawur. Tana nan zaune suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Sai da garama ta kora mata wannan ɗin kar ta motsa tukunna ta je ta buɗe ƙofar. Murmushi tai sannan ta ce, ashe ma kishiyar ta raguwa ce nake ta jin tsoro? Shigo ki ga kuka wiwi a iya tsuguno kawai. Tana jin murmushin Umma ta fahimci ita ce. Ai kuwa ta fara zillo tana leƙawa, nan suka haɗa idanu. Tana shirin tashi Ummu ta ce, dalla zauna, cikin sigar tsokana. Wani sabon farin ciki ta ji ya lullube ta, sakamakon ganin Sakina sun shigo ita da Momi suna yi mata dariya su ma. Cikin mutunta juna aka shiga gaggaisawa, daga nan Garama ta fita ta ce musu ku ƙarasa shirya ta, dan ni kan ragonta da shagwaba take min. Ummu ma da nata ta zo, da haka bayan ta tashi a na Grandma sai da ta kuma wani zaman, sannan kafin awa 2 suka saka ta ta shanye tsimi wajen roba 3. Ita kan gaba ɗaya ma fitsari take ji, sai faman zare toilet take. Da ta yi magana kuma Ummu ta rufe ta da faɗa. Dan ma Momi tana ɗan kare ta, Sakina kan tana gefe kawai a zaune ta yi shiru, sai dai murmushi kawai kamar ba Sakina ba. Aima na zaune a falo ita kaɗai tana karatun Ƙur'ani, Aslam ya shigo. Dama ita yake nema kuma ya ci sa'a ya same ta ita kaɗai. Da haka ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita. Sai da ta kai aya tukuna ta ɗago tana kallon shi tana murmushi. Murmushin ya mayar mata kafin ya ce, can we talk? A hankali ta jinjina mai kai alamar eh. Sai da ya sauke ajiyar zuciya tukuna ya ce, Huda za ta tare yau. Shiru ta ɗanyi tana sunkuya da kanta. A hankali yana nazartar ta ya ce, you are my only sister Aima. Relationship ɗin dangin miji da matar wa yana lalacewa ne idan aka yi rashin sa'a samun rashin jituwa a tsakanin sisters ɗinsa da matarsa. Ko da a ce uwar miji ba ta son surika, in dai sisters ɗin suna ƙaunata, to su sukan iya ba ta shawara a zauna lafiya. Kuma ita ma uwar mijin in dai ta ga surukarta tana jan 'ya'yanta a jiki, to za a zauna lafiya. Ke ce mace a tsakaninmu, dukkanmu, har Awwal da su Shrimp. Dai da dai ita ma Hudan ƙanwarmu ce, amma kasancewa ta matata ya sa dole ta amsa sunan surika a tsakaninmu. Ni, ke, Arshad, Mami da Momi. Momi ba ta da wata matsala da Huda kasancewarta matata, amma ban san ke ko Mami ba. Ke za ki iya gyara tsakaninta da Mami, sannan za ki iya ɓatawa. Sai dai abu na farko Aima, dan Allah ina son ki goge haushinta da kike ji na zuwan Mami sel, tunda ba ita ta kai ta da kanta ba. Ina so ku koma kamar da. Arshad ya ce min kuna shiri sosai da farko. Ku zauna lafiya please. Hankalina zai fi kwanciya. Daga nan kuma sai ki aikin gyara tsakaninta da Mami, dan na san za ki iya. Dan da ya fara magana Aima ta yi shiru tana sauraron shi. Sai da ya rere aya tukuna ta ɗago ta kalle shi ta ce, ya Aslam, komai ya wuce. A ɓangare na komai ya wuce. Na yi maka alƙawarin za mu koma kamar da ni da Huda. Insha Allah. After all she is my only sister, sannan sister in-law. Gaskiya ya Awal ya faɗa a ranar da zai wuce shi da mom. Kafin ya tafi ya ce min I really need to relax. In daina biye wa duk wani abin da zuciyata ta yi karo da shi a karan farko na ɓacin rai ko akasin haka. In buɗe idanuna da kyau. There is more to life than holding on to past. Gaskiya ni ma sai yanzu na fahimci ba laifinta ba ne. Sai da ta ɗan yi murmushi sannan ta ce ya kamata ma in ba ta haƙuri. Insha Allah zan ba ta haƙuri. Wannan duk ba wata matsala ba ce, insha Allah. Ka kwantar da hankalinka. Ni da Huda za mu shirya. Ta faɗa hakan tana murmushi. Kamar kuma wadda ta tuna wani abun sai ta yi shiru ta shiga tunani. Can ta sauke wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya kafin ta ce matsala a nan shine ya Arshad. Ba zan ɓoye maka ba, ina jin tsoron wani abu. No that wai ina tunanin ya Arshad bai haƙura ba or something like that. Amma so makaho ne. Kuma ina so ka san cewa har gobe ya Arshad yana son Huda. So mai tsanani.
Ban san abin yi ba, ban san abin cewa ba. Saboda gaskiya ni kaina am confused and broken akan lamarin nan. Ina tausaya masa. Jiya kusan a falon nan na kwana, ba wanda ya sani, saboda ina son kammala Ummi sauka da nake yi mata a yau. Shi yasa wajen ƙarfe 12 na sako na fara karatu, don ina buƙatar canjin waje. Da farko magana sama-sama na fara ji. Sanin da na cewa shi kaɗai ne yasa na ƙarasa don in ji ko lafiya? Sai da na je bakin glass door ɗin na ji ashe waya yake yi. A hankali na ɗan tura na gan shi tsaye a falon yana waya. Sai Safa da Marwa yake yi, gaba ɗayan shi ya rikice. Yana gama waya ya kama hanyar ɗakinsa ya shige. Ni kuma na zuge na bi bayansa a hankali na tsaya a bakin ƙofar ɗakin. Wallahi ya Aslam, kukan da na ji yana yi sai da ya tsorata ni. Da sauri Aslam cikin katse ta ce, "Ki je side ɗin grandma. Ku shirya ki raka Huda. Tashi ki je yanzun nan. Na san sun kusa kammalawa." Za ta yi magana ce, "Aima, please, je ki. Ki mata rakiya. Momi ce kawai a can a ta wajena." Ganin yadda idanunsa suka kada suka yi ja, ta miƙe ta aje Ƙur'ani a kan side table, ta nufi sama don ta canza. Tana shiga ta cire hijabi da 'yar kantin doguwar rigar da ke jikinta, ta saka atamfa, ta fesa turare, ta ɗau mayafinta ta fita. Har ta zo ta wuce bai sani ba, ya rufe fuskar shi da tafukan hannayensa. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake ta maimaita a cikin tsananin tashin hankali. Ya daɗe kafin ya samu ƙwaƙwalwarsa ta gama lissafi. A hankali ya miƙe nufi ɓangaren Arshad. Sai dai yana zuwa ya bincika ko'ina, amma babu shi, babu alamunsa. Kamar ma babu abubuwan amfaninsa. Haka ya fito kanshi a hargitse ya nufi gidan shi, dan yana son sallami cleaners ɗin da suka gyara suka goge su tafi. Kuma yana so ya duba waɗanda suka yi sauka tare da shi, ko sun gama nasu su ma su samu su wuce, kafin su grandma su ƙarasu. Yana shiga ya tarar da dad da daddy tare da masu gadaje ana ta faman jere. Cikin girmama ya shiga gaida su yana mamakin su, don kusan komai an kawo. Dama kuma shi ma ya sayi wasu kayan a nan Kano saboda ba lokaci. Don haka nashin su ma sun iso, haka aka hau kafi. Hudan na gama shirya grandma ta ce su tafi a kaita. Daidai nan Aima ta shigo. Cikin fara'a suka gaisa da Sakina bayan ta gama gaisa da su Ummu. Daga nan suka fito gaba ɗayansu. A ƙofar gida suka samu Junaida a cikin mota a zaune. Gefe guda kuma motar direban da Momi ta ce zo ya jira su ne. Don haka suka shishiga. Har cikin gidan Junaidu da direba suka kai su tukunna suka fito. Umma ce riƙe da ita. Suna zuwa bakin ƙofar shiga ta ce ta shiga da ƙafa dama da bismillah. A nan suka tarar da su dad da masu ɗaura kaya. Royal chair set biyu ta samu a falon ƙasa, da dining da TV stand da center show glass, duk komai na royal ɗin ne. Dad ne ce su kai ta main falo na can sama don an gama shiryawa. Da to suka amsa, daga nan suka nufi sama. Duk ɗakuna biyun an gama kafa gadajen, don haka suka nufi nata ɗakin. Ɗakin da gani Aslam ne sa furnitures ɗin saboda favorite colors ɗinsa ne. Tsayawa faɗa haɗuwar ɗaki ma ɓata baki ne. A bakin gadon suka ajiye ta, suka yi mata nasiha mai ratsa jiki, daga nan grandma da momi suka wuce. Ummu ma ta miƙe ta tafi, ta ce Junaida anjima zai dawo ya ɗauki Sakina. Saboda kar ta ji shirin yayi yawa kafin a gama jeran Aslam ya shigo. Da kyar kuwa Huda ta barta ta tafi, ita ma Ummun har da ‘'yar ƙwallata. Daga nan ɗakin ya rage saura su uku, ita, Aima da Sakina. Suna gama fita, Aima ta miƙe ta ƙarasa inda Huda take. Ta yaye mata hula alkyabba jikinta tana murmushi ta ce, "Amarya ya Aslam." Ƙasa Hudan ta yi da kanta tana goge hawayenta. A hankali Aima ta sa hannu ta shiga goge mata hawayen, sannan ta ce, "Amaren yanzu fa ba sa kuka. Haba mana, kar ki ba da girls." Dariya suka sa gaba ɗayansu har ita Hudan tana ɗan share hawayenta tana dariya. A gefenta ta zauna suka saka ta a tsakiya kafin ta ce, "A kwanakin baya mun ɗan samu misunderstanding. Uwa daban ce Huda. Therefore I hope za ki fahimce ni. Sannan ku yi haƙuri daga ke har Sakina." Sannan ta ɗan leƙa Sakina ta ce, "I know I was rude, daddy, da kika kira ni a waya. I should have talked to you." Cikin katse ta Sakina ta ce, "Haba Aima. Dan Allah ki manta da komai. Komai ya wuce. Mun fahimci yanayin da kika shiga. You always be our big sister. Sannan kuma friend at the same time." Dagowa Hudan ta ita ma ta ɗan kalle ta sannan ta ce, "Ba komai Aima, ya wuce." Ta yi magana tana kamo hannunta. A hankali Aima ta ce, "Thank you." Murmushi suka yi dukkansu kafin Aima ta ce, "Sakina, dama ina son ganin ki. Na ma shirya zuwa in je in same ki, sai kuma ga ki Allah ya haɗa mu." Da mamaki Sakina take kallonta kafin ta gyara zamanta ta bata dukkanin attention ɗinta. Sai da Aima ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Akan ya Awal ne." Da sauri Sakina ta lamshe idanunta ta yi ƙasa da kanta.
Tun ranar da Huda ta ce mata ciwon zuciya gare shi, shikenan ta rasa nutsuwarta. Ta tabbata ita ma yanzu haka maybe ta kamu da ciwon zuciyar. Aima bata tsaya jira ba, ta ci gaba da magana. Ta ranar da za su tafi, mun yi magana da shi a kanki. Sannan jiya ma sai da muka yi chatting da mom. Shi kam ya ma daina chat zuwa yanzu. Tun shekaran jiya da oxygen yake iya numfashi. Bar ganin muna raha a cikin gidan nan, wallahi kowa kawai kokartawa yake. Amma dukkaninmu hankalinmu a tashe yake. Sakina, na san ya Awal farin sani. Ba zan ɓoye miki ba, har soyayya mun yi. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin ya Awal yana soyayya bil haƙƙi da gaskiya ba sai a kanki. Kin ga na farko, saboda ke ya shiryu. Duk wasu munanan ɗabi'u da yake yanzu ya daina. Sannan ranar da zai tafi, duk wani abin da ya taɓa yi a kamfani da sharrin da ya wa mutane, duk sai da ya faɗa a grandpa kuma ya nemi yafiyarsa. Na uku, ki duba ki ga mawuyacin halin da yake ciki. Duba a kanki ne, Sakina. Wallahi na manta rabon da in ga mutum yana tsananin rashin lafiya akan soyayya sai a lamarinku. Dan Allah ki duba halin da yake ciki, ki san abin yi a kai tun kafin mu rasa shi. Jiya mom ce man tai ciwonsa ya motsa, jininsa ya hau, ga ulcer. Sakina, ki taimaka. Ni ko nan ba Ashraf ɗin ne ki bani. Ni na san me zan gaya mishi. Please, Sakina. Ta ƙara shi magana cikin karyewar zuciya. Da gudu Sakina ta tashi ta shige toilet ta rufo ƙofa. Tana shiga ta fashe da wani irin gigitaccen kuka. A hankali Huda ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Me zaki ce wa Ashraf ɗin in kin samu nan basa?" Kawai zan roƙe shi ne akan ya je ya ga halin da Awal yake ciki. Zan iya biya mashi kuɗin jirgi ma kawai ya je ya ga halin da yake ciki. Daga nan ya san abin yi. Wallahi Huda, zan iya dafa Alƙur'ani akan Ashraf baya yi wa Sakina kwatankwacin san da ya Awal yake mata. Ajiyar zuciya Huda ta sauke kafin ta ce, kuma ita ma fa ya Awal ɗin take so. Da sauri Aima ta jiyo tana kallon ta sosai. Jinjina kai Huda ta yi kafin ta ce, ni dama na daɗe da fahimtar hakan. To kuma jiya Ashraf ɗin ya sake tabbatar min. Ya yi min complain akan ko kiranta idan ya bata iya ɗauka wani lokacin. Sannan in za ta kira sunansa wani lokacin sai ta ce masa wai ya Awal. Wani lokacin in ta fahimta ta yi saurin gyarawa. Kwata-kwata ba ta bashi time. Shi ne ya kira akan wai in na samu time yana son mai magana face to face. Sannan kuma wai waye ya Awal. Cikin rashin jin daɗi Aima ta ce, to ya za su cuci kansu daga ita har Ashraf ɗin? Kawai kamata ya ta fito da gaya mishi gaskiya, shi kuma ya haƙura. A hankali Huda ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, bari an baki namba tasa ku yi magana. Oke, bani. Ayman ta ce tana miƙa mata wayarta. A hankali Hudan ta zaro wayarta wadda ke riƙe a hannunta daga cikin alkyabba jikinta. Ta buɗe ta juye mata lambobin Ashraf a waya ta miƙa mata. Saƙo ta tura mishi, yau an kai Huda gidanta, so ba za ta samu damar sauraron shi ba. Amma ta faɗa mata komai game da issue ɗin da yake fuskanta ta ɓangaren Sakina. Yana da lokaci ya zo su tattauna? A hankali Hudan ta miƙe ta ƙarasa ƙofar toilet ɗin ta fara ƙwanƙwasa mata. Ta ɗan jima kafin Sakina ta buɗe ƙofar ta fito, tana tsane ruwan fuskarta da hannunta, alamun ta wanke fuskar ne. Bata ce mata komai ba, ta raba ta gefenta ta wuce. Yayin da take zaune akan gadon ta je ta gyara fulo ta koma can ƙarshe ta jingina da jikin bango ta limshe idanunta. Bata ma bata kan Aima da take cewa ya ce gashi nan zuwa har ta bashi address ba. Kamar minti 30 ya kira nan ba Aima ya ce mata yana bakin estate ɗin. Aima bata yi minti 20 ba ta dawo. Ta yanda ta shigo suka lura da yadda jikinta ya sanyi over. Ta nemi waje ta zauna a gefe ta yi shiru ita kaɗai. Sai ta ɗan yunƙura za ta yi magana sai kuma ta koma ta yi shiru. Don ita ba ma ta san ta inda za ta fara ba. Sai dai su Hudan ido kawai suka dinga binta da shi. Kafin Huda ta yi ƙarfin halin cewa, Aima, lafiya kuwa? Don su ma yanayin nata ya saka su a ruɗani. Har ta yunƙuro za ta yi magana kamar farko sai kuma ta sake yin shiru kafin ta ce, ina zuwa. Ta faɗa hakan tana ɗaukar wayarta. Gallery ta shiga ta hau bincike har ta nemo hoton da take nema. Kamar za ta miƙa masa sai kuma ta ce, bara na baku wani ɗan takaitaccen labari. Akwai wata ƙawarmu da muke department ɗaya, level ɗaya, ɗaki ɗaya da ita a Nile. Ni da ita da ragowar friends ɗinmu su biyu tun farkon zuwa mu tare muke har yanzu da muka zo ƙarshe. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ci gaba. Wadda muka fi shiri da ita ita ce Suhailat. Kud da kud muke ni da ita sosai. Akwai wani saurayinta da muke tare tun farkon zuwan mu Nile. Ta ce mutum a secondary school ta san abokinsa. Tare suka yi makarantar secondary ajinsu ɗaya. To irin ɗan shakuwar nan kamar bestie haka suke. Wata rana ina tuna muna level 1 lokacin ya zo ka mata ziyara shi bestin nata. Sai suka zo shi da wani abokinsa mai suna Sagir. Tunda Sagir ya kyalla ido ya ga Suhailat tashi ɗaya je yana santa. Kasa ma haƙura ya mu koma a lokacin da yake ni na raka ta.
A take cewa abokin nasa shi fa ya ga mahaɗin shi. Bai bar wajen ba sai da namba da adres ɗin gidan su Suhaila na nan Kano. To ashe ita ma Suhaila dukkan waja ce. Dan muna koma ɗaki ita ma ta haukace min, haka nan ta dinga yaban kyawun Sagir ɗin da haɗuwar shi. Sannan ta sanar da ni yadda ya sami kyakkyawan gurbi a zuciyarta. Kafin wata ɗaya, soyayya da shakuwa mai zafi ta shiga tsakanin Suhaila da Sagir. A dawo da ne kafin exams lokacin bikinku da ya Arshad, kafin in koma wani mummunan al'amari ya afku a ta dalilin rashin wayon Suhailat. Ta biye wa soyayya ta mallaka Sagir kanta gaba ɗaya bayan ya ɗauke ta sun je sun yi court marriage, sai ka ce wasu marasa mafaɗi. A cewarsa hakan ne zai sa ta yarda da shi, ta aminta da ita kaɗai zai rayu har abada. Tunda ita a tsarin gidansu, mace sai ta yi PhD tukunna take yin aure. Haka nan babansa yake da wannan muguwar aƙida. Shi kuma Sagir ya ce inda ita kaɗai zai so, kuma ita kaɗai zai aura, zai kula. To ya kamata ta fahimci a yanayin tsarin halittar shi na ɗa namiji, ba zai iya mata wannan dogon jiran ba. In taƙaice muku labari dai, ciki yana yin wata ɗaya ya bayyana kanshi a jikin Suhaila. Dan tsananin laulayin da take ya sanya hatta matan da ke gefen ɗakinmu sai da suka fara fahimta wani abu game da wannan ƙaddararren cikin. Dan ta ce babu irin protection ɗin da ba su yi amfani da shi ba. Ba yadda muka iya, haka muka rufa mata asiri mu uku, muka nufi asibiti da ita. Dan ta ce idan babanta ya san da labarin, wallahi na lahira sai ya fi ta jin daɗi. Yadda kika ga grandpa, to haka ita ma babanta yake da mugun tsauri. Kuma ita abin nata ma duka biyu za a iya cewa, dan mahaifiyarta ita ma haka take da tsauri. Muna zuwa muka zube wa likita kuɗi, muka gaya mashi flushing muke so a yi mata. Duk da tana ta ce mana an ce tana da matsala, cikin ba zai fita ba, amma still muka zaɓi mu gwada sa'ar mu. Bayan 'yan gwaje-gwaje, unfortunately likitan ya zaunar da mu, ya yi mana cikakken bayani akan cikin ba zai fita ba, saboda tana da matsala. Kuma in dai an ce za a cire, to is either ta mutu ko kuma ta sami uterus failure. Ba mu da wani zaɓin da ya wuce mu nemi Sagir. Duk da kuwa ta ce mana tun zuwan shi da ta ce mishi tana da ciki, ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, aka gaya mishi abin da aka gaya mana. Kwana ɗaya kawai ya yi mata a gidan da suke haɗuwa, daga nan ya ƙara gaba. Kuma tun daga ranar kowa shi ta kira a kashe take jinta. Although bai nuna mata komai ba, don faran-faran ma suka rabu. Ko amai idan ta yi, shi yake kwashewa ya gyara gurin, yana ta faman jera mata sannu. Wani babban tashin hankali da abin al'ajabi da muka fuskanta shine, hatta gidan su Sagir da adres ɗinsu da ya bayar a garin Gombe, gaba ɗaya fake ne. Hatta sunan baban shi Alhaji Bashir mai galan da ya faɗa mana, gaba ɗaya ƙarya ne. Har Gomban ɗaya daga cikin mu ta roƙi saurayinta ya je ya bincika mana, amma babu abu ɗaya da yake gaskiya a cikin labarin Sagir. Komai fabricating kawai ya. Da muka fahimci haka, sai muka koma wajen bestin nata. To shi ma dai ta wajen nasa duk san makal. Dan shi ma ce mana ya iyaka wannan information ɗin da muka sani akan Sagir, shi ma shi kaɗai ya sani. Ya ce a wajen bal suka haɗu suka fara shiri, suka ɗan yi business tare. Ranar kuma suna tare ya ce masa zai je wajen ƙawashi, shi ne ya ce zai raka shi. Shi bestin nata ma cewa ya wai mai ta'adda gaba ɗayan mu, maybe aljani ne ko ma ya muka haɗu Allah ya taƙaita. Ajiyar zuciya Aima ta sauke, sannan ta ci gaba da cewa, to yau dai Allah ya haɗa ni da Sagir. Bata gama rufe bakinta ba ta miƙa musu hoton da ta nemo a wayarta ta tun ɗazu. Sakina ce ta fara karɓar wayar tana kallonta kafin ta sauke idonta akan wayar. A hankali Huda ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," bayan ita ma ta leƙa ta gani. Sakina kuwa limshe idanunta kawai ta buɗe, ta kalli Aima idanunta jazir tab ƙwalla. Ta ce, "Aima, are you sure?" "Very sure, Sakina. Ki ta sliding. Za ki ga pictures ɗinsu da videos kala-kala irin wannan shi da Suhaila. Daga nan ki gaya min idan wannan bawan Allah ba Ashraf ba ne." Taɓeja. Oh, mutum sai Allah. Wannan shine ana zaton wuta a maƙera sai aka je aka same ta a masaƙa. To ke dai Sakina, Allah ya taƙaita miki, da kin yi gudun gara kin faɗa gidan zago. Da hagara Awal so dubu akan wannan Ashraf ɗin. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.